Diogo Jota ya mutu, ɗazu-ɗazun nan ake sanarwa awa 5 da suka wuce, wato ɗan wasan ƙwallon ƙafar Liverpool. Kuma ba shi kaɗai bane, har da ɗan uwansa Andre Silva. Hakan ta faru ne sanadiyar mummunan hatsarin da suka haɗu da shi cikin motarsa ƙirar Lamborghini yayin da suka taso daga Zamora a arewa maso yamma na ƙasar Spain. Sannan wani abu da baku sani ba, yau kwana 10 kenan da ɗaurin auren sa, inda aka ce ya saka ƙayataccen shagalin bikin nasu da aka gudanar kamar da kuke gani cikin hoton nan. Sannan bugu da ƙari ma, wannan ɗaga kofin da ya yi, an ce yau kwana 39 kenan. Ta daidai nan kuma shine asalin inda lokacin da motar tasa ta faɗi, kamar yadda kuke gani ma'aikata sun zo wurin. Kuma kamar yadda rahotanni suka nuna, an tabbatar da cewa a gudu suka yi sosai, wanda gudun ya wuce lissafi. Dalilin da yasa kenan motar ta ƙi shiga control yadda ya dace, ma'ana suka kasa controlling ɗin motar, shi Jota shi yake jan motar. Hakan dai na nufin cewa lokaci idan yayi babu makawa, ko wane ne kai, ko a ina kake, kuma ko me kake yi, sai ka tafi, in ma ka shirya ko baka shirya ba. Ta halin yanzu dai Liverpool suna nan suna matuƙar jimami da kuma 'yan wasan ƙwallon kafar duniya da suke da alaƙa da shi. Ta ɓangaren Cristiano Ronaldo ko ya fito ya jajanta kusan mintuna 11 da suka wuce. Ta ɓangaren Fabrizio Romano ma, bayan ya kawo labarin, ya nuna alhininsa da kuma irin damuwar da suka shiga bayan rashin da aka samu na Jota. To a ƙarshe dai wannan shine abin da ya faru. Allah ya samu dace.